Assalamu alaikum.
Kin kyauta.
Assalamu alaikum.
Kin kyauta. Tun safe ki fice, ina kika shiga? Neman ki nake yi amma ban ganki ba.
Ban gane na kyauta ba. Ha'a. Gashi nan na je stabilizer da take ɗaki shi na ɗauka na je na siyar, na je na ɗanyo cefane na siyo taliyan nan, ka zauna fankankan da kai ba abin da kake yi sai dai ka zauna ka ci ka ƙoshi ka kwanta.
Allah sarki.
Haba.
Ashe abin arziki kika samu. Ai ban sani ba. Ni ai fatan da nake yi tun da yanzu mun samu ƙasa. Aiki gindime ma aiki zan yi, ba wani aikin wahala da zan yi. Yadda Allah ya yi ni a haka ɗin nan, na san dama ai mai ci a boko ne. Ta.
Haka dai ka iya. Ba ka da wani amfani sai dai kullum ci a boko, ci a boko, gidanka ba komai. Eh, sai dai in kinkima kaya in je in siyar in siyo taliya in kawo in girka, sai dai ka buɗe baki ha kai ta bacci. Sai dai ka ce boko boko. Za mu gani Allah ya sa ta yi mai.
To idan ban yi baccin ba ihu kike so in yi? Kin ga fa na fahimci fa dama ba so na kike tsakani da Allah ba. Duk ran da Allah ya kawo canji wallahi na ƙara mata huɗu. Wallahi.
Ai yiri yiri yiri. Allah ya ba da sa'a. A yi dai mu gani ta yi mai.
Matsalar ladan noma kenan. Billahi lazi. Wannan
Ni wannan gara ma haɗa wuta in kama ci gaba da aiki na yafi mun wannan surutun naka da ba za ta kai mu ci gaba ba. Haba. Haba.
Allah mai romo zaki yi ko kuma soyayya?
Ina ruwanka? Ko busasshiya ce ne na zuba maka a kwano ba kai dai abin da ka sani ka ci ka ƙoshi ba ka yi bacci?
Wallahi da na ga taliya sai na ga har zuciyata ta yi fari.
Ba za ka gan shi ba ai taliyan ma.
Ba zan ganta ba?
Tunda ba da kuɗinka aka siya ba. Haba, gidan Rabi in je in ga kaza a wannan watan Ramadan. Gidan Hauwa in shiga in je in ga kaza a wannan watan Ramadan. Kai da famfam fayau babu komai.
Dakata ki ji Ladidi. Ladidi, ki kwantar da hankalinki. Yanzu lokacinmu ne kuma ina dab da samun ƙaton aiki a NNPC. What? Ko NNPC ko kuma canjin dala ko kuma ni ne wanda zan rinka karɓar dala a gurin Emefiele. Eh, kin san kuma an ce Emefiele iya shirin dab da hand over da Sunusi Lamido Sunusi.
Ka sa ni na gyara zama mai gida. Ci gaba da magana.
Au, ki yadda ba kenan?
A'a. Ya zan in ce ban yadda ba, na yadda mana. Ai Allah ya ba da sa'a. Wannan harkan ci gaba haka?
To, ai yanzu idan kika biya ta ƙaramar sana'a ba abin da za ka yi. So nawa Alhaji yana ba mu zakan miliyan 5, miliyan 6, miliyan 3. Wata 3 ba ta yi take ƙarewa. To shi yasa nake so in yi shakundum ko in fara da aikin NNPC. To a ban samu aiki ba, ban samu aiki ba. In tsaya a bani ministan kuɗi.
What? Ka ce canji ya zo mai gida in tashi in shiga bila.
What? Yawwa. To abin da nake so da ke, da Allah a yi mai romo sosai.
To shi kenan.
A sa mata kayan ƙamshi.
To shi kenan.
Ni zan koma in kwanta. Tana nuna ki ta da ni.
To shi kenan.
Yawwa.
Ai ka faranta min rai yau. Ai na ji daɗi sosai.
Allah sarki.
To Allah ya ba da sa'a mai gida.
Amin.
Allah ya ba da sa'a.
Ai idan ka ga mutum yana neman ƙaramin aiki, to zai wahala ka ga yayi nasara. Ka fara da gundume mai ƙato. Ba ga Dino Melaye ba?
Eh.
Da ya fara sayar da motoci a Abuja, sai ya fara da irin wadda ake raka Buhari, da irin wadda take tashi sama, da kuma irin motar nan ta cikin ruwa. Su ya fara kasa a gurin.
Au,
Yanzu waye zai ce ba yi da jari?
Gaskiya akwai jari.
To.
Gaskiya.
Ha.
Ah, to Allah ya taimaka. Allah ya
Bill Gates wanda ya fi kowa kuɗi a Najeriya.
Bill Gates?
A Najeriya ne ma ko aka ce ko a duniyan ma baki ɗaya ya fi kowa kuɗi.
Eh.
Abin da ya yi ƙoƙari da aka ba shi farkon sana'arsa helicopter ya fara siyarwa.
What?
Eh, ai in kina karanta jaridu za ki rinka gani ga Dangote a Najeriya.
Mai kuɗin duniya ko?
Da ya tashi sai wani state gaba ɗayansa ya baje shi ya yi siminti.
Kai!
To in baka fara da babban sana'a ban ka fara da ƙarami yanzu wa zai ganka?
Babu.
Ai ni da kike gani kike cewa wai in yi aikin dako ko wani aikin ƙarfi, ai ba irin kalan bace ba. Kina kwance yanzu abin da nake so da ke, wannan tibin taki ki fita da ita a siyar da ita a ƙaro doya.
Ni na gaji. Ai ta ɗauko kayan ɗakin ai ta sayarwa, in ka zo baka ci ba fa. A'a.
To ke abin da in fa suka zo kamfen ɗin nan ni fa nake masa addu'o'i. Akwai addu'ar da na haɗu da wannan mutumin Tinubu.
Eh.
Tun da ya ji ya shafa ya ji jikinsa ya sanyi ce ya ma alƙawari idan ba ministan kuɗi ba to zan zama ina ɗaya daga cikin NNPC.
To shi kenan.
Eh, da Allah a siyar da ita a ƙaro doya.
To shi kenan.
Wannan gawayin ba kin kusa ki daina aiki da gawayi.
To.
Abincin kawai a cikin freezer ake zuba shi. In kika auni gwangwani 8 kika zuba kika sa wake kawai yake danna adadin dahuwar da kike so. A nan na gan shi a A Abuja.
Allah!
Ai ko na ga fa wannan ya sai sa zabgege kawai aka sa shi a firinji aka danna lamba 7. Kafin ya zauna har ya sabu ya yi sililin aka zubo da shi.
A dafe kuma.
Aha.
Ikon Allah.
Yawwa.
To
Wutar za ta mutu hura ta.
Ai ka kashe mun jiki ne irin wannan abubuwa. Ko anya ba kashe ma gawayin zan yi in haƙura ba na ƙoshi
A dai girkin. A dai girkin.
To shi kenan.
Ladidi ayan kika ba a hankali.
Eh.
Kin ga abin da nake so ki fahimta Ladidi?
Eh.
Da za ki bi babbar shawara ta. Kin ga gidan nan?
Eh.
Mu siyar da shi. Mu je Abuja. Mu hau mota yanzu mu je Abuja.
Eh.
Mu jira Tinubu a rantsar da shi. Kawai.
Allah!
Allah wallahi.
To ai ya kamata.
Ɗauko takardun.
To shikenan.
Ɗauko takardun. Kawo nan. Lambar ce? Hello?
Hello, salamu alaikum.
Kaga ba sallama za ka yi ba. Mu muka ɗauki fatsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga ba salati na ce kai ba. Duk inda za ka samo kuɗi ka siyo shinkafa kwano ɗaya taliya guda 3 ka kawo. In ba haka ba zan kashe ta.
Yanzu akan taliya kuka sace min matata?
Ga ta nan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Dan Allah ka kokarta ka kawo mishi taliya guda 3 da shinkafa kwano ɗaya. In ba haka ba dai kashe.
Ki haƙuri ba zai kashe ki ba. Ba zai kashe ki ba.
Kai, za ka kawo ko kuma sai mun ɓadda ita yanzu?
Za a kawo muku yanzu. Kuna ina ne yanzu?
Kai kana ina yanzu?
Ni yanzu ina cikin police station.
Police station?
Eh.
Ɗan sanda ne?
DPO ne.
Inna lillahi. Da layi na na kira shi wallahi. Da layi na na kirawo shi.